الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci. Wannan karatun da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 54 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Zariyat. Yau za mu tashi
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Idan ka isar shine aikinka, amma shiriya aikin Allah ne. Dukkanin wani annabi ko wani mai da'awa ko mai karantarwa, babu wanda Allah Ta'ala zai kama shi dan me yasa ba a bi ka ba. Allah Ta'ala zai tambayi dukkanin annabawa da manzanni ne, kamar yadda Allah ya bayani a cikin Alkur'ani akan isar da saƙonni. Wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim, sai ce wala nas'alanna al-mursalin. Su waɗanda muka aika manzanni zuwa gare su, za mu tambaye su, manzannin nan naku sun zo ko ba su zo ba, sun yi wa'azi ko ba su yi ba? Sannan su ma manzannin za a tambaye su, kun isar ko ba isar ba?
Allah ta'ala baya kama wani da laifin ya aka yi wanda ka kira bai shiryu ba, sai dai shi wanda aka kira idan bai shiryu ba Allah ya kama shi da laifi. To tunda an ce ka kawar da kanka ga wa zakkir, kai tunatarwa, kai wa'azi, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, domin wa'azi ko tunatarwa na amfani masu imani. Idan aka yi wa'azi ba masu imani kadai suke amfanuwa da shi ba, ko kuma mu ce ba ana yin wa'azi ba ne dan masu imani kadai, amma idan an yi masu amfanuwa da shi su ne su masu imani. Amma asalin wa'azi ana yi ne a kira da wanda ya amsa da wanda bai amsa ba. Ai asalin wanda ma kaga ya amsa, an yi lokacin da an kira shi bai amsa ba, an yi lokacin da ba akan shiriya yake ba. Manzanni da suka zo, duk annabin da ka sani a cikin al'umma shine farkon musulmi a cikin al'umma. Allah ta'ala ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati sai lillahi rabbil alamin la sharika la wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Duk wani annabi shine farkon manzo, shine farkon musulmi a cikin al'ummar shi. Galibin manzanni ana turo su ne ala fatratin min ar-rusul, bayan manzanni wani annabi ya zo ya wuce, al'umma ta lalace, addini ya riga ya kafu, ya faku, afwan, ya zamanto babu shi, sai Allah ta'ala ya aiko ni. Annabi Nuh alayhi salam, tsakanin shi da annabi ba sa yi wa Allah shirka, sai aka cikin su wa'annan mutanen, mutane sun tasirantu da su, sai Allah ta'ala ya amshi ransu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Hankali ya tashi, aka rasa ya za'i. Iblis sai ya zo musu da wata muguwar shawara, ya ce idan kuna so hankalinku ya kwanta, malam wani kun san inda yake zama a masallaci, ku yi butun butumin shi ko gumki mai kama da shi ko aji, idan kun gan shi wannan gumkin zai tunatar da ku bautar da yake yi, kuma sai ku shigo har da shigo da ita kenan. Shi ma malam wani haka, shi ma kowa daga cikin su aka yi gumaka aka aji, babu mai tabu mai bauta wannan gumki. Waɗanda suka yi wa'annan gumakan su sun san gumki ba abun bauta ba ne, ubangijin malaman nan su ne shi abun bauta. Amma tafiya tana tafiya, wa'annan bayan Allah na gari suka tafi, sai 'ya'yan suka biyo baya. Wani lokaci da aka yi fari, damana ya zamanto babu ruwa, sai Iblis ya zo musu da siffa wani tsoho, ya nuna cewa shi abokanan su wane da wane ne cikin iyayen wa'annan. Ya ce a da idan aka samu matsala ta ruwa, wa'annan gumakan su ake gudawa wajen gari sai a roƙe su, idan aka roƙe su sai a yi ruwa. Jarrabawa ta Ubangiji, Allah ya fitine su, suka yi so ɗaya sai aka samu ruwa, shikenan. Har yanzu ba su ake bautawa ba, amma in matsala ta dawo wurinsu ake. An ba su sifar Allah ko ba ba su ba? An ba su. Wa ya kamata a ce in matsala ta kama a koma wurin shi? Shine Allah. Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahu ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Babu wanda ya kamata a maida al'amari zuwa gare shi in an shiga matsala ko tsanani ko larura ta auku. Babu wanda yake tafiyar da kakanni ya zo da uwaye, ya tafiyar da uwaye ya bar ƴaƴa su rayu, duk wannan aikin Allah ne. A ilahu ma Allah, akwai wani abun bauta tare da Allah wanda yake wannan? Babu shi. To tunda ku babu wani mai abun bauta tare da Allah wanda yake wannan, shi kadai kamata a bautawa shine Allah. To bayan tafiya ta yi tafiya, da ƙarshe sai ma aka daina bautar Allah, aka dawo gumakan da kaɗai ake bautawa. Shine ma da Annabi Nuhu ya zo, Allah ta'ala ya turo shi bayan shirka ta mamaye duniya a lokacin. Sai aka samu su daga cikin suke cewa qalu la tadharunna alihata. Kaga sun ɗauke su aliha, iyayen bauta, iyayen giji abun bauta. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yagusa wa ya'uqa wa nasra. Allah ya ce wa kad adallu kathira wala tazidu zalimina illa dalala. Sun ɓace, Allah ya ce bacewa mai nisa daga gaskiya. To Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauran annabawa suna wa'azi ne. In aka yi wa'azi, wanda ya shiryu ya shiryu, shiriya tana hannun Allah. Amma aikin da'awa ko wani abu wanda kuma shine aikin manzani da kuma magadan annabawa su ne malamai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al ulama'u warasatul anbiya. Amma shiriya ba wanda ya sai shiryar da wani sai Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah ya yarda da Allah, yayi imani da shi, yarda da manzo Allah, shine ko ya ji wani abu wanda bai sani ba, ko dai hani ya aiki ya bar shi, ko kuma umarni ya je aiki da shi. Yadda ka san in aka shimka ice, Ruwa da ake zuba mishi shi yake rayar da shi, shi yake barin shi ala qaidil haya ya zama raye. Haka wa'azi shi yake barin zuciyar mu imani ta zama to rayuwa. Domin zuciya tana mutuwa, zuciya tana tsufa, zuciya tana kamuwa da rashin lafiya. Wa'annan gabaki ɗayan su ba za su amfani masu su ba sai wanda ya je wa Allah da lafiyayyen zuciya. Yawma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. To shine Allah ta'ala ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'u mu'minin. Sannan ana yin wa'azi domin ya zama tsayar da hujja. Allah ya aiko manzanni kamar yadda ya ce rusulan mubashirin wa munzirin, sai ce li Allah ya kuna lin-nasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Allah ya aiko manzanni mubashirin, masu albishi da gidan aljanna ga duk wanda ya bi Allah, wa munzirina, masu tsoratarwa da gargaɗi ga duk wanda ya saba wa Allah cewa akwai wuta, akwai hukumar Allah. Me yasa? Li Allah ya kuna lin-nasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Dan kar wani ya tashi a gobe kiyama ya ce wa Allah ban san menene kake so a yi ba shi yasa ban yi ba, ko ban san menene baka so ba shi yasa na yi shi. Babu wani wanda zai tsaya a gaban Allah da wata hujja, domin ba wata al'umma sai da Allah ya aika manzanni. Allah ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. A wata aya Allah ya ce wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula, sai ta mi ani ibudullah washtanibu taghut. Duk al'ummomi da ka sani Allah ya aika annabi ko manzo, wasu ma sama da annabi ɗaya Allah yake tura musu, sama da annabi ɗaya. Banu Isra'ila biyu aka turo musu, Annabi Musa da ɗan uwan shi annabi Harun. Akwai waɗanda ma aka tura musu guda biyu, da ƙarshe aka ƙara musu na uku. Allah ya ce wadrib lahum mathalan ashabal qaryati iz ja'a al mursalun iz arsalna ilayhim ithnayn sitin fakazzabuhuma fa'azzazna bi thalithin faqalu inna ilaykum mursalun. An manzanni guda biyu aka ƙara musu na uku, duka menene? Domin Allah ya nuna muku ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai da azabtar da ku in ya aiko ɗaya, inda yana da buƙatar azabtar da mutane, in aka kareta shi kenan. Amma ya aiko biyu suka yi ta da'awa aka kareta su, ya sake aiko na uku shi ma aka kareta shi. Daga ƙarshe a cikin garin aka samu wani wanda ya imani ya kama musu, suka zama su huɗu suna da'awa, da ƙarshe shi aka shi. Allah ya ce wa ja'a min aksal Madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Kaga Allah ta'ala ya aiko manzanni a kowace al'umma, wata al'umma annabi ɗaya, wata manzo ɗaya, wata guda biyu, wasu uku, wasu ma ba wanda ya san adadin su sai Allah ta'ala. To shine Allah ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Sai Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci mutum da aljani ba sai dai dan su bauta mu. Ashe abin da Allah ta'ala, hikimar da Allah ya yi ka a matsayinka na mutum ita ce bautar Allah. Duk abin da za ka yi shigaltar da daga bautar Allah, to kar ka yi shi, dan za ka yi nadama idan aka zo gobe kiyama. Amma akwai abubuwa da dama da ɗan adam zai iya moruwa da su a rayuwar duniya. Allah ta'ala ya bashi ne ba dan komai ba, dan ya ji daɗin bautar Ubangiji. Allah ya halatta mana kasuwanci, mu yi kasuwanci dan mu samu dukiyar da za ta taimake mu, mu riƙe kanmu. Shi ana hada-hada ne, shi yasa bai samu yin sallah ba. Kaga wannan bai yi wa Allah godiya ba, domin akwai wani yana nan sai a yi awa 3 ba wanda ya zo shagon shi, kai kuma jama'a suka taru, aka kira wanda ya tara ma jama'an nan shine ya kira ka ya ce zo a gana cikin 'yan mintuna ka koma, amma ka kiya. Nafilar ta da ƙare sallah da za a yi, nafila qabliya da ba'diya, ba wanda take ɗaukar minti 20, babu. A cikin awa a ce sulusi ɗaya daga cikin kashi uku na awa ɗaya. In ka zo sallah asuba za ka rakata alfajir, idan aka yi aka ƙare ka yi biyu bayan ta, duk wannan gabaki ɗaya har azhar kin ka ƙare sallamewa, ka duba agogonka za ka gaba kai minti 20 ba. Alhali a rayuwarka Allah ya baka awa 24. An zo wata ƙasa ga ta nan wanda kashi 99 cikin 100 musulmi ne, ba sahabin da ya zo wannan lokaci, babu shi. Amma abin da suka yi da taimakon addinin da suka yi gashi yana duk wani wanda ya musulunta, sahaba annabi suna da kamashi a ciki, domin su suka taimaki addinin Allah, su suka fara yin imani. Addalu alal khair ka fa'ili. Uqbatu bin Nafi shi ya shigo da musulunci ƙasar nan. Duk wanda ya musulunta a sanadiyar ya kawo musulunci a ƙasar nan yana da wannan kamashi. Shi yasa ƴan uwa masu daraja, mutum ya sani dan me Allah ya yi shi, shine bauta. Kalmar bautar nan ba tana nufin sallah kaɗai ba, ba tana nufin azumi kaɗai ba, ba tana nufin karatun Qur'ani kaɗai ba. Zaka ga rayuwarka gabaki ɗayanta tana iya koma ibada. In ka zo sa takalmi, sashi sa fara sa kafar dama, ba ka yi koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, lada Allah zai baka.
In ka zo huddawa, fara hudda kafar hagu, kayi koyi da ma'aiki, lada Allah zai baka. In ka zo shiga gida, i sallama kafin ka shiga, sannan ka yi addu'a, bismillah tawakkaltu ala Allah. In ka tashi fitowa, wala hawla wala quwwata illa billah. Ka samu tsaro, ka samu kariya, sannan kuma ka yi koyi da ma'aikin Allah, lada Allah zai baka. In ka zo cin abinci, ka yi bismillah, lada Allah zai baka. In ka tashi cin abincin, kar ka cika cikinka, sannan ka ci abincin da yake gabanka. Sannan in ka kare, in son samu ne, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ka suɗe yatsarka kafin ka wanke, ka yi koyi da manzo Allah, Allah zai baka lada. In ka zo yin barci, ka yi arwalla, ka yi addu'a, ka yi barci, Allah zai baka tsaro, zai baka kariya, kuma zai baka lada. Rayuwar gabaki ɗaya tana iya komawa ibada. In ruwa za ka sha, ka sha yanda ma'aiki ya sha. Babu wani abu da galiban a rayuwar muke face manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi irin wannan. Shi yasa Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira. Shine Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqi. Allah ya ce ba na nufin arziki a wurin su, ba na halice su ba ne dan su tanada mun kuɗi. Wa ma uridu an yut'imun. Allah ta'ala ya ce ban halice su ba dan su ciyar da ni. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah shine ar-razzaq, mai arzitawa. Duk wani wanda kaga yana da, Allah ya bashi. Duk abin da kake nema, nema shi a wurin Allah, Allah zai baka. Idan kaga wane yana da, kai baka da, ka sa akan ka Allah ne bashi, kuma bai kare ba, kai ma ka tambaya Allah zai baka. Allah ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Babu wani abu da ka sani face a wurinmu akwai taskashi. Aihuwa ce akwai taskata, arziki ne akwai taskashi, ilimi ne akwai taskashi, mulki ne mai bayarwa shine Allah, lafiya ne tana wurin Allah. Roƙa a wurin Allah sai Allah ya baka. Wasallallahu min fadlihi, ku nema daga fadala Allah, babu abin da ya gagari Allah. Shi yasa wani hadisi Allah ta'ala ya ce ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'i'un illa man at'amtu fastat'imuni ut'imkum. Ya ku bayina, dukkaninku mayunwata ne, dukkaninku kuna da buƙatar abin da za ku ci, kuma ba ku isa ku ciyar da kanku ba. Allah ta'ala ya ce ku nemi ciyarwa ta sai in ciyar da ku. In tunaninka ina da babbar gona kuma ƙwararre ne wurin noma, tun a da, tun a ƙauye har muka shigo birni, iya tunaninka ne ka shuka ne, ka isa ka fito da shi in ba Allah ba? Inda she ne in ka dasa baka isa ya kama ba sai da izinin Allah. Idan kana tunanin abu ne, gona ce ta tudu, hatsi ne ko wake ko gujiya, ai Allah ne zai sauka da ruwan daga sama. Idan ka ce a zan yi forage ne in tona, waye aje ruwa a ƙasa? Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman yatikum bima'in ma'in. Idan ruwan da kuke sha na rijiya ko na wani abu ya zamanto a can ƙasa, wa isa ya zo muku da ruwa mai gudana? Aikin Allah ne duka wannan. Fastat'imuni, ku nemi ciyarwa ta, ut'imku. Shine Allah ta'ala ya ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba ina nufin su tara abinci su ciyar da ni ba, Allah baya ci abinci. Allah sai wa kanshi kirari ya ce wa huwa yut'imu wa la yut'am. Allah shi yake ciyarwa, ba a ciyar da shi. Duk wani wanda kaga ya ci abinci, ko da kaga sai waye bashi kuɗin da ya saya? Allah. To kenan Allah ne ciyar da shi. To shine Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Wannan aya daga cikin madmun nata tana nuna ma kadda neman arziki ya shagaltar da kai wurin bautar Allah, domin Allah baya da nufi arziki a wurinka. Kadda neman abinci, noma shi ko na makamanci haka, ya shagaltar da kai wurin bautar Ubangiji. Allah bai halice ka dan wannan ba. Allah ta'ala ya alƙawarin duk wata halitta arzikin ta yana wurin Allah. Allah ya ɗauki alƙawarin wannan. Dabbar da ba ta da hankali, Allah ya tanada mata abin da za ta ci, to ina ga ɗan adam? Ina ga ɗan adam? Shi yasa wani mai hikima ya ce walau kanatil arzaqu tati alal hija halakna idan min jahlihin al bahaim. Da a ce wayo ko hankali ko ilimi shi ke sa a tara arziki, to da dabbobi sun mutu dan su masu da hankali. Amma kuma Allah ta'ala bai kaddare haka ba. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ya ce inna Allah huwa ar-razzaqu, Allah shine mai arzikawa. Zul quwwatil matin, ma'abocin tsananin ƙarfi. In arziki kake nema, ar-razzaqu shine Allah. Kai tawassuli da sunan Allah, ya razzaqu urzuqni rizqan mubaraka. Ya razzaqu, ya mai arzitawa, urzuqni, ka arzita ni, rizqan mubaraka, arziki mai albarka. Wannan addu'ar ka lazimce ta kana yi, sai Allah ta'ala da, domin in kace rizqan kadai ka tsaya, sai Allah iya baka arzikin da zai iya kai ka wuta. Amma da kace mubaraka sai zo mai albarka, ya ga mai baka kaɗan wanda zai biya bukatunka, ya biya bukatun iyalinka, kuma ka taimaki addinin Allah, wannan arziki ma ya zama to sanadiyar shiganka aljanna.
Ai akwai wanda Allah ba shi arzikin kuma a sanadiyar arziki ya je wuta, haka ne? Shine Karuna. Malaman gari da dattijawan gari da masana ya kamata suka gaya mai cewa la tafrah, ka daina alfahari kana cin mutuncin bayin Allah, inna Allah la yuhibbul farihin, Allah baya son masu alfahari dan Allah ya musu ni'ima. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka manta rabonka na duniya. Allah ya baka dukiya, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka gina gida mai kyau, ka hau abun hawa mai kyau, ka sanya tufafi mai kyau, duka wannan wala tansa nasibaka min ad-dunya. Wa ahsin, ka kyautata alaƙarka da kai da Allah, ka kyautata alaƙarka da kai da bayin Allah, kama ahsanallahu ilayka, kamar yadda Allah ya kyautata ma. Wala tabgil fasada fil ard, ka daina banna a bisan doron ƙasa. Wanda kuma a yau akwai wanda idan Allah ya musu baiwa ko ta ni'ima a bisan doron ƙasa, suna ga ya kamata a san mu muna da, kuma ya kamata a san muna ba daga ɓangaren halal ba, wurin sabon Ubangiji. Wallahi wurin sabon Ubangiji. Akwai wanda ma zaka ji ya ce ya kamata mu bambanta mu da su, ku da su, su su suwa kukuwa. Kuma da Allah zai amshe wannan abu, to kuma ya fi kowa raki. Innal insana khuliqa halu'a, idza masahu sharru jazua, wa idza masahu alkhairu manu'a. Sai Allah ya ce illal musalli, sai dai masu sallah ta gaskiya su ne masu imani. Ran da abu ya zo ya san daga Allah ne sai ya gode, ranar da jarabawa ta zo ya san daga wurin Allah ne, ba ta dawwama. Wallahi duk kunci baya dawwama. Haka Allah ya ce inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ya san magana ce ta dan lokaci kaɗan za a zo a wuce wurin. Allah kyauta ƙarshen mu. Bismillah.
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Allah ta'ala ya ce fa inna lil ladina zalamu, lalle waɗanda suka zalunci kawunansu suna da zanuban, zunubin abin da suka aikata, mithla zanubi ashabihim, kwatankwacin zunubin kafiran da suka gabace su. Allah ya ce fala yasta'jilun, su daina nema a gaggauto musu da azaba. Wasu malamai suka ce zanub a nan ba jam'i ba ne na zam, zanub ana nufin nasib. Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wata rana yana cikin masallaci, wani balarabin ƙauye ya zo sai ya yi hutsari, sahabbai suka tinkare shi, annabi ya ce ku ƙyale shi. Sai da ya kare sai annabi ya ce ariqu ala bawlihi dhanuban min alma'i, ku doko guga ɗaya ta ruwa, bi ma'ana ma'auni, yanda kafiran da suka ƙaryata manzanni na da can Allah ya tanada musu kaso na zunubi na azabar da za su samu, haka su ma waɗanda suka ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su samu irin wannan. Shine fa inna lil ladina zalamu dhanuban misla dhanubi ashabihim fala yasta'jilu. Duk wani mabannaci na yanzu, wallahi yanda Allah ya kama na da haka zai kama na yanzu. Duk wani salihi na da kaji Allah ya yabe shi a Qur'ani ko a hadisi ko a wani abu, kai ma wahayi ne yanke, in kai aiki irin nasu zaka samu sakamako irin nasu a gobe kiyama. Duk wanda bi Allah wani kaida ce, kuma wanda ya saba wa Allah haka. Malamai suka ce zanuban ay zalamu anfusahum, fa inna lil ladhina zalamu, wadanda suka zalunci kawunansu. Ta yaya ɗan adam zai zalunci kanshi? Shine yaqin abin da Allah ya ce yayi, ko kuma yayi abin da Allah ya hana shi, ko yayi wani abu da gangan ya sani. Wanda kuma wannan sako ne da kyau muri, musamman ga matasa, wanda Allah ta'ala ya musu wata ni'ima. Zaka isko a da idan ka ji an ce mawani miliyoniya ne, to sai ka isko ɗan shekara 40 ne zuwa sama. Amma a yanzu zaka samu 'yan 20 da kaza, 'yan 30 da sauransu sun zamanto miliyoniyar. To abin da ke da koyi yau, daga an ce wani aboki yana aure ko wani abu, to lokaci yayi da za mu nuna ma wane muna tare da shi, amma tare ce ta sabon Allah. Akwai wanda aka zo zai ce duk abin da za a sha ni na ɗauka. A iya tunaninka abin da za a sha shine abin da ba zai wuce, ba zai buga hankali ba, ji ne da ruwa da sauransu, haka ne? To wallahi akwai wanda hatta da tramol da za a sha shi yake ɗauka. Akwai wanda in aka zo ɗaukan amarya da motocinsu za su iya ɗauko 'yan mata ana guda, wai an samke gilashi, diyar musulmi ta hudda adikonta a fili a motar shi, yana gani yana ji. Wanda da za ka mai tambaya, dan Allah idan ƙanwarka ce za ka bari ta haka? Zai ce a'a.
Amma Allah ya bashi mota da bai ba wani ba. Dan Allah wannan kayi wa Allah godiya ko? Wannan ita ce godiyar mai. Ka buɗe motarka, diyar mutane budurwa ta fito ta hudda adikonta tana yada, tana guda, a zo a fada wani rami ta fado. Daga an yi magana sai ce a wallahi wani hadari ne, Allah ne ya kaddara. Ka bincika ka gani, tabbat Allah ya kaddara. Yanda ya kaddara ma arziki haka ya kaddara ma hankali, haka ya kaddara ma tunani. Amma kuma kai abin da kai kayi amfani da hankalinka, kayi amfani da tunaninka, anya kayi wa kanka adalci? Abinda baka yarda da kanwarka ba ta yi, abinda baka yarda da diyar yayan babanka ba, diyar kanan babanka, diyar yayanka, in ka ganta a ciki, in ta ganka ciki za ta koma, saboda ta san ba abin da ta yi na ƙwarai ba ne. Kuma kai ba za ka yarda wata daga ciki dangin inna ko dangin abba ba a ganta ta yi wannan, amma sai ka ɗauko ɗiyan mutane sai kai. Dan Allah in ta faɗo ta ji ciwo ko wani a makamanci, muƙaddara ma an je lafiya an ƙare lafiya, an kai amarya an ƙare, wai bayan an gama irin wannan fitsarar da rashin mutunci sai ka ji ana ce Allah ba da zama lafiya. Haka ne ko ba haka ba? Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana cewa wa ma inda Allah la yunalu illa bi ta'ati. Kai kake son albarka a wurin Allah, dan Allah walillahi almasallu a'la. Ko mutum ne kake son ka amshi wani abu a wurin shi, ko kake neman ya taimake ka da wani abu, da zagi zaka haushi? Ba mai haka. Allah ta'ala ya baka abin da kafi ƙarfin abin da zaka ci, haka kake da abin hawa, wani yana neman abin hawa. Daidai ne, za a je ɗaurin aure, za a je ɗaukar amarya da sauransu, a je a ɗauko amarya da motarka. Amma guje-guje da ake, a zo a taka ɗan wani, ko a yi fitsara, ko a yi ta ihu, ko a yi ta wane ne da motoci a garin musulmi. In an yi magana sai dai ce an takura mana. Wallahi gwara a takura maka da baki da kabari ya takura ka. Kai kan ma a je kabari. Gwara a takura ma da baki da Allah ya jarabe ka da talaucin da zai takura ka. Haka ne ko ba haka ba ne? Ana samu. Ba wanda ya fi ƙarfin ya kuskure. A da haka ake, a da haka muke, ba mu gano ba. Ka gane shi gyara. Annabi ya ce kullu bani adam khata. Kowane ɗan adam mai kuskure ne, wa khairul khata'in at-tawwabun. Mafi kyawun, mafi alheri masu laifi su ne waɗanda suka gane laifin suka gyara. Allah ta'ala ya samu gyara. Allah ya ce fa inna lil ladhina zalamu dhanuban mithla dhanubi ashabihim. Allah ya ce fala yasta'jilun. Fa wailul lil ladhina kafaru. Bane da bala'i da azaba ya tabbata ga kafirai min yawmihim alladhi yu'adun, a ranar da Allah ta'ala ya musu alƙawarin haɗuwa da shi. Kafirai za su yi abubuwan da suka ga dama, ka gansu da dukiya, ka gansu da ilimi na duniya, ka gansu da tattalin arziki, ka gansu da kaza, ka gansu da kaza. Allah ya ce ƙyale su. Allah ya ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalil. Kai kawo da hada hada da kafirai suke a cikin garuruwa, Allah ta'ala ya ce kai rude ka. Abinda aka kawo su dan shi a duniya ba su yi ba, za su gane kuskuren su a ranar tashin kiyama. Allah ya ce zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal, sai ce mi fa sawfa ya'lamu. Kyale su su ci su sha, buri ya ruɗe su. Allah ta'ala ya ce wa yulhihimul amal fa sawfa ya'lamun, da sannu za su gane kuskuren su ranar da suka tsaya a gaban Allah. Mun zo ƙarshen wannan sura mai albarka, suratul Zariyat, za mu shiga suratul Tur kai tsaye. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا. فويل يومئذ للمكذبين.
الذين هم في خوض يلعبون. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا. هذه النار التي كنتم بها تكذبون. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ اصلوها اليوم، اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم، إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Wannan sura mai albarka, suratul Tur, yan uwa masu daraja, sura ce Makkiya, kuma na ta sauka gabanin jama'a sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Babban jigo abin da take karantarwa shine Ubangiji da kuma ikonsa akan tayar da bayi da kuma gudanar da al'amura ba tare da neman taimakon kowa ba. Sannan bayani akan tashi kiyama da kuma kyakkyawan makoma da Allah ya tanada wa waɗanda suka bi Allah da kuma mummunan sakamako waɗanda suka kangarewa Allah suka fi imani da shi. Sura ce wadda take makiya, tana bayani akan aqida, tabbatar da aqida kafin ƙoƙarin magana yin aiki. Sannan tana bayani akan wani ɓangare na fito na fito tsakankanin manzanni da waɗanda kuma suka tsare su. Sannan tana bayani akan kyakkyawan sakamako da Allah ta'ala ya tanada game da masu tsoron Allah. Allah ta'ala ya duba wannan sura ne da rantsuwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ce wa tur, na rantse da dutse na Tur. Wa kitabin mastur, Allah ta'ala ya ce na rantse da littafi abin yin rubutu. Fi raqqin manshur, wanda yake cikin abun rubutu wanda ake budewa da karantawa. Wal baitil ma'mur, Allah ya ce na rantse da gida abun rayarwa da ibada. Was saqfil marfu, Allah ya ce na rantse da rufi abun dokakawa. Wal bahril masjur, Allah ya ce na rantse da kogi wanda yake cike da ruwa. Inna azaba rabbika lawaqi, lalle azabar Ubangijinka mai aukuwa ce. Ma lahu min dafi, ba wanda ya sai ture azabar Allah lokacin da za ta zo. Yawma tamuru sama'u mawra, ranar da sama za ta rinka motsi matuƙar motsawa. Wa tasirul jibalu sayra, ranar da duwatsu za su rinka gudu a sararin samaniya matuƙar gudu. Fa wailun yawma idin lil mukazzibin, Allah ya ce bala'i da ba ne ya tabbata ga masu kare da manzanni da kuma dokokin Ubangiji. Su wane ne al mukazzibin? Allah ya ce alladhina hum fi khawdin yal'abun, su ne waɗanda suke wasanni cikin sabon Allah. Yawma yud'una ila nari jahannama da'a, yaushe za su gamu da wannan bala'i? Allah ce ranar da za a ingiza su ila nari jahannam, zuwa wutar jahannama, da'an, matuƙar ingizawa da turawa. Hadhihi nar, wannan ita ce wuta, allati kuntum biha tukadzibun, wanda kuka kasance kuna karyatawa a cikin a gidan duniya. A fasihun hadha, wannan ma tsagi ne, an kawo muku alqur'ani kun ce tsagi ne, to ga wuta ku shige ta. A fasihun hadha, wannan ma tsagi ne, am antum la tubsirun, ko ba ku gani? Islauha, ku shige ta. Fasbiru aw la tasbiru, ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri, sawa'un alaikum, duk ɗaya ne a gare ku. Innama tujzauna ma kuntum ta'maluna, ku sani cewa abin da kuke aikatawa shi aka saka muku. Allah ta'ala wa ku na rantsa da dutse na Tur. Dutsen Tur Sina shine dutsen da Annabi Musa alaihi salam bayan ya fito daga Madyan zai dawo gare shi. Allah ta'ala ya kiraye shi. Wana dai na ku min jami'in Tur. Allah ta qarrabnahu najiya, mun kira shi zuwa ga ɓangaren dutse da yake dama da shi. Allah ya ce wa qarrabnahu, kusanto da shi, najiyan, domin mu gana da shi. Wannan dutse na Tur Sina, ɗan uwa masu daraja, dutse ne tun a da yana can kuma yana nan, kuma ba dutsen nan baya daga cikin duwatsun da ɗan adam zai iya rusawa, domin Allah ya yi alƙawari in Annabi Isa ya sauko a ƙarshen duniya, lokacin da Dajjal zai bayyana, bayan Dajjal ya bayyana, lokacin da Yajuju wa Majuju za su fito, Allah zai ce wa Annabi Isa da Mahadi da sauran jama'a, ku ja jiki koma bisa dutsen Turu Sina, wannan dutsen zai ci gaba da zama har zuwa dab da ƙarshen duniya. Dutse ne mai daraja a tsarin duniya a wurin Allah. Sai Allah ya ce wa kitabin mastur, na rantse da littafi abin yin rubutu ko rubutaccen littafi. Zance mafi inganci shi ne Alƙur'ani mai girma, domin Alƙur'ani rubutaccen littafi ne a cikin Lauhul Mahfuz.
Rubutaccen littafi ne a wurin mala'iku. Sannan lokacin da aka saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana gaya masa akwai katabatul wahyi, waɗanda suke rubuta wahayi, shi ma littafin ya rubuta. An rubuta shi ne fi raqqin manshur. Kalma arraq tana nufin fata da aka jeme ta ta koma kamar matsayin shafi ɗaya ko takarda ɗaya. Wasu malamai sun ce kalmar raq tana nufin duk wani abu za a iya rubutu, sawa'an allo ne da aka yi da ice ko fallen dutse ne ko kuma a jaridin nakhl ne kamar wannan in dabino, ana yin rubutu a jikin shi. Shi ne alqur'ani ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ne bai iya rubutu da karatu ba, amma duk wanda ya iya rubutu da karatu kuma ya zo da abin da ya gane shi. Shi ake bawa har yana gaugawa ya maimaita dan kare manta. Allah ya ce a'a, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Kada ka gaggauta, kada ka motsa harshenka kana gaugawa rubu ko karatun alqur'ani dan gudun kai ya bace maka. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Allah ce mu muka ɗauki nauyin tattara maka alqur'ani a kirjinka, wa qur'anahu kuma mu za mu koya maka karatun shi. Fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. Idan aka ƙare karatun shi to akwai sura sukutun da guda annabi zai shiru ya ji mala'ika Jibril sai ya gama kuma ya rene ya ba tare da kuskure. Domin Allah ya ce inna alai summa inna alaina bayan. A wancan wurin Allah ke sanu qur'uka fala tansa illa ma sha Allah. Za mu koya ma alqur'ani fala tansa, ba za ka manta ba. To alqur'anin nan shine kitabul mas'ud. Sai Allah ta'ala ya rantse a wuri na uku ya ce wal baitil ma'mur. Na rantse da gida abun rayawa da ibada. Baitul ma'mur kamar yadda a cikin hadisin Isra'i da Miraj cewa gida ne da yake saman bakwai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da nake saman bakwai na ga Annabi Ibrahim musnidan zahara ya jingina jikin shi a jikin wannan baitul ma'mur. Na tambayi Jibril wannan kuma menene? Yace wannan shine baitul ma'mur. A kowane yinin Allah mala'ika 70,000 suke shiga su bautawa Allah, gobe ba sa dawowa, jibi ba sa dawowa har kiyama ta tsaya. Wanda suka shiga juma'a ba sa dawowa ranar Asabar, wanda suka shiga Asabar ba za su dawo ladi ba, tunda Allah ya shirya haka ake tafiya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san adadin rundunar Allah sai Allah. Wannan shine albaitul ma'mur. Baitul ma'mur kin wuri ne da mala'iku suke raya shi. Malamai suka ce shine saitin Ka'aba a nan duniya. Yadda musulmai suke raya Ka'aba, musulmansu da aljanunsu da bautar Ubangiji. Babu lokaci za a ce ga Ka'aba babu mutum, kowane lokaci da ne. Wallahi ko da za ka tashi ƙarfe 1 na dare sai ka isko wasu suna sallah wasu suna tawafi. In 3 za ka tashi akwai masu sallah akwai masu shago. 1 na rana cikin zafin rana akwai masu sallah akwai masu tawafi. Haka za ka isko Ka'aba, to haka shi ma Baitul Ma'mur da yake saman bakwai haka shi ma yake. Wannan ma'mur ne min qibalil ins wal jin. Mutane da aljanu su suke raya Ka'aba da bauta, shi kuma wancan ma'mur ne min qibalil mala'ika. Mala'iku su ne suke raya shi. Allah ya rantsuwa da wannan ɗaki ne da Allah ta ke raya. Shi yasa yawan mala'iku ba mu san su. Idan ba ma ma kiyamun da iyalin ba ba sani. Amma Allah da kai da shi dan shi ya sani ko bai sani ba? Ya sani. Duk wata da zaka yi da wuya ɗan da kai shekara 150. Kai ko ya kai 150 bai fara sallah wani kasa da shekara ba. To wa'annan mala'iku akwai mala'ikan da tun da Allah halice shi yana cikin rukuni ba zai ce sabi Allahu liman hamidahu sai kiyama ta tsaya. Annabi ce aqat sama'u wa hukka laha an sama ta yi numfashi irin na ɗaukar nauyi. Annabi ya ce wa hukka laha, ya dace da sama an ta ita yin wannan numfashi. Annabi ya ce a sararin samaniya dubi girman sama, babu wani wuri inda za ka ɗauko yatsa huɗu ka ɗora face sai ka ɗora a jikin wani mala'ika yana bautar Ubangiji. Akwai wanda tun da Allah ya shi karatu yake bai kai rukuni ba, zai kai rukuni da ba sai lokacin da kiyama ta tsaya. Akwai wanda yana cikin sujada kullum. Kai mala'ikan da yake kula da busar ƙaho, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ɗauki ƙahon ya sa a bakin shi, sannan yana kallon al'arshin Ubangiji. Kar a ce yayi yin jiki, ƙahon yana bakin shi ba a hannu ba, barantana a ce an ɓata lokaci wurin ya sa ƙahon yana bakin shi, sannan in hana jama'a ya san da kai shi yana kallon al'arshi, jira yake Allah ya ce a Musa ya musu.
Allah.
Akwai.
Wanda yana nan yana tafiya bai sallame ba, sai an busa ƙahon nan za su ce subhanaka rabbana ma sarki ya yi gare ka Ubangiji, ban bauta maka bautar da ya kamata. Bi ma'ana su suka san girman Allah, su suke ganin cewa duk abin da suke kada suke. Shi yasa a yau su wani ba mamaki da su girman Allah ba ne, malakum la tarjuna lillahi wa qara. Yayi sallah ta farilla, yayi nafila, yayi azumi na farilla, yayi nafila, amma duk da haka titi shi garanti gare shi na kai magana kiyama ce ake jira muke ta tashi. Lalle ana so mutum ya kyauta wa Allah ta kyauta wa Allah, amma me ya kamata? Ka rinka jin cewa bautar ka bata isa ba. Ka rinka kyautata cewa duk da bauta ta bata isa ba, ina kyautata zato a wurin Allah, Allah zai ji kai. Allah ta'ala ce ana inda zanni abdi, ina nan inda bawa na yake zato na. Ka bauta wa Allah, ai da kake sallah kana azumi kana zaton Allah zai amsa, haka ne? Kana bauta wa Allah ne kana zaton Allah zai shiga da kai aljanna a sanadiyar wannan bautar. Wannan shine kyautata ga Allah. Shi yasa hadisi Abdullahi da Abbas ya ce akwai wasu mutane ba sa bautar Ubangiji, suna cewa, aka tambaya Abdullahi da Abbas, wasu suna nan ba sa bautar Allah amma suna cewa nusu zanna billah, muna kyautawa Allah zato. Yace kaza da ƙarya su, law ahsanu dhanna billahi la ahsanu al-amal, da sun kyautata zato ga Allah da sun kyautata aiki. Wasu malamai suka ce Hasan Basri aka ba tambaya kamar yadda aka yi ma Abdullahi da Abbas, da da gaske ne su bauta sun yi wannan, ai zuwa da kake ka shuka shinkafa kana kyautata za ka yi, ko ba haka ba? Amma wane ne ya ce bana an ce an samu shinkafa, ruwa ko ba za mu samu yake? Akwai mai wannan? Babu. Wannan mu'adala kenan a nan duniya. Kana ganin cewa gwargwadon ƙoƙarin ka gwargwadon yadda za ka samu. To haka idan ka bi Allah, gwargwadon biyyar ka ga Allah, gwargwadon yadda rahamar Allah za ta same ka. Ladan ka na aikin ka ba ya iya kai ka aljanna, amma aikin ka na ƙwarai da nisan ka samu shi yake sawa Allah ya ba rahama, rahamar ka take kai aljanna. Ina ma za mu yi Allah ya ce inna rahmatallahi qaribun min al-muhsinin. Rahamar Allah tana kusa da masu kyautata aiki. Idan ka kyautata aiki sai Allah ya ba rahama, rahamar ita kuma da ita ce ake shiga aljanna. Kenan mai son ya shiga aljanna yayi abin da zai samu rahama. Idan an samu rahama sai Allah ta'ala ya shiga aljanna. To shine Allah ta'ala ya ce wal baitul ma'mur, na rantsi da wannan gida da ake rayawa da dokar Ubangiji, shine wannan gida da yake saman bakwai. Wasaqfil marfu, Allah ya ce na rantsi da as-saqaf, rufi marfu wanda aka daga shi, shine rufin sama. Sama tana nan matsayin rufi gawa ga duniya, ga ƙasa. Allah ta'ala ya rantsuwa da ita, sai ce wal bahri masjur. So da dama Allah yake bayani akan sama da ƙasa domin na da izina. A wani wuri sai Allah ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Lalle tabbat halittar samai da ƙasai ta fi halittar ɗan adam. Dan Allah idan daga sama ta tsaya da nauyin mala'ikun da ke ciki da kowa da kowanta bai gagari Allah ba, sai warware matsalar kan gagari Allah. Biya ma buƙata da gari Allah. Yayi ma damuwa da gari Allah. Saman nan ko tana cike da mala'iku. Wannan 70,000 da ake cewa kullum su ba suna ina ne? Suna sama. Wa ke daga saman nan take tsaye ba ta rubuto ba? Allah. Sai zama to ya kasa ɗaukaka. Duk abin da za ka nema ne shi a wurin Allah, ba abin da ya gagari Allah. Ba a son ka yi wa Allah mu'amala ta tsammani, mu'amala ta yaƙini gare ka. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ya ce wallahi law khayyaru bayna an yuhasibani ummi aw yuhasibani rabbi, ya ce la tafartu an yuhasibani rabbi. Yace da za mu je kiyama a bani zabi, wani mahaifiyarka ta ma hisabi ko Allah ya ma hisabi? Ai kowa sai kowa ko mai sai da komai na ka cewa kai ka shiga cikin yanayi na gari. Yace ga wuta ga aljanna, amma a tambaya mahaifiyata ta mun hisabi ko Allah? Yace wallahi zan zabi Allah mun hisabi. Saboda me? Domin Allah ya fi tausayi na saboda mahaifiyata. Ka kyautata wa Allah, ahsinu zanna billah. Mu kyautata wa Allah zato, wallahi duk wanda kyautata wa Allah zato tun a duniya ba zai tabe ba daga ranar mutuwa shi kuma ranar mutuwa shi Allah. To Allah ya ce wa saqfil marfu, sai ce wal bahri masjur. Na rasu da al bahri masjur, kogi al masjur ay al mamlu ko al mumtali ma, wanda yake cike da ruwa. Fasarori guda uku game da wannan aya. Wal bahr al masjur, kogi da yake cike da ruwa, su ne koguna da duniya.
Ai ruwa ya fi ƙasa, amma Allah ya rantse da su. Da yake nuna ba Allah in ya ga dama yana isawa koguna su yi ambaliya su gama da mutane, amma Allah ya yi. Domin Allah ya nuna ma cewa rahmar Allah ke. Tunda a yau ambaliyar ruwa ta kogi tana iya cinye gonaki, to ina ambaliyar ruwa ta teku? Iya bincike da ɗan adam da ya masa ne, domin sanin ɗan adam game da duniya har yanzu kai ta ce. Duk wani bincike da kake ji an ce an sa tauraron ɗan adam ya gano kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, mutum ya gama duk abin da zai wa mabuci cikin abin da Allah yake so ya sanar da mutum shi ne ɗan adam yake sani. Inda za ka gano abu haka abu da nawa za ka ji an ce a ƙasa kaza an gano mai kaza, da ba mutane ya aka yi za ka gano an samu ma'adinin kaza, dama akwai shi tun da Allah ya duniya, amma a lokaci kaza ne Allah ya ga dama a gano shi, sai aka gano shi. Sannan duk binciken da ɗan adam yake sararin samaniya, kun san har yanzu ɗan adam ya kasa gano ina Dajjal yake. Dajjal ba hadisi ba aiko shi za a yi nan gaba. A Dajjal yana nan yana rayu tun zamanin banza. Sannan tun zamanin Zulkarnai, Yajuju wa Majuju su ma suna da akwai gini da ya katanga ta musamman da yi da duwatsu da kuma ƙarfi. Mutane da ya zo waɗanda su ba su iya magana kowa ba, su iya yaren mutane ba, amma shi Zulkarnai ne Allah ya ba shi ilimin sani ya rufe mutane. Da kan suka ce inna Yajuju wa Majuju mufsiduna fil ard fa hal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum saddan? Qala ce ma makanni fihi rabbi khair fa inni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Me za mu baka? Yajuju Majuju in suka shigo duk abin da muka noma sai su cinye kuma su koma kama iya mutuwa mutuwa su. Me za mu baka kai mana katanga mai kwari tsakanin mu da su? Yace ma makanni fihi rabbi khair, abin da Ubangiji na ya bani da mulki da ilimi da dukiya da ƙarfin sarauta, ya ce ya fi abin da za ku bani. Abinda nake so zan sa muku rajman, katanga ta ƙarfe da dutse. A turi zubar da hadid, ku zo mun da guntayen karafuna, bakin ƙarfe ku zo da shi. Hatta idza sawa bayna sadafaini qala, ya sa dutse a nan ya hada tsakaninsu, sai ya sa ƙarfe ya kunna wuta. Wutan nan ta kai wuta, ita ce ta sa wannan ƙarfi ya narke duk inda ke da kwai mahaɗi tsakaninsu, sai ƙarfin ya zo shiga sai ya riƙe haka. Yanzu katanga ce in ka zo ka kalle ta ka rasa dutse ne, ka rasa ƙarfe ne, ka rasa menene. Ai yau hatta da ƙarfe da ake yi gar abubuwan da ake, ai ba ƙarfe ba ne asalin shi. Ƙarfe aka hawa irin katanga wanda ya ta musamman. Da ƙarshe ne fa masna'u an yazharu wa mastata'u lahu naqaba. Kun ga wannan katangar ba yadda za a yi su iya hawa su tsallaku, sannan kuma ba sa iya huda shi. Suna nan ko da lokaci in suka zo za su fuskanci katanga, su sa abin da za su sa, suna gogawa, suna kartawa, suna ƙoƙarin kankara tana zuba, suna kankara tana zuba, har sai yayi kale kale suka kwankwasa, sai su ce gobe muka zo turewa za mu. Sai Allah ta'ala ya jarrabi ba za su ce insha Allah. Amma tun annabi yana rayu shekara 1400 da wani abu da suka wuce, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wailul lil arab min sharri katangar Yajuju wa Majuju. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun huda kaɗan suna hango duniya. Kaga abin da yake nuna cewa dan adam har yanzu binciken shi bai kai ba. Ka gama binciken duk abin da zaka bincike, har yanzu a cikin teku ɗan adam ba komai ne sai gano ba, akwai ne ɗan adam bai sai je ba. To ga wata katanga, wasu mutane, wasu halittu suna rayuwa bayan wannan katangar, da katangar da waɗanda suke rayuwa a wurin, har yanzu ɗan adam ya kasa gano da suke. Sannan ga wani halitta shi kuma yana nan a ɗarme da sarƙa tun zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma har yanzu ɗan adam ya kasa gano ina yake. Sai lokacin da duniya ta zo ƙarshe sai Allah ta'ala ya sako shi. Shi ne Dajjal. Shi ne ɗan Allah ta'ala yake bayani kan wal bahril masjur, ruwa da yake ya cika teku. Fassara ta biyu, al bahril masjur, Allah ce na rantse da ruwa da kogi wanda zai ƙone. Idan duniya ta zo ƙarshe, kogi gaba ki ɗaya zai ƙone a neme shi a rasa. Fassara ta uku shine al-bahrul masjur, Allah ya ce na rantse da kogi wanda yake da tafasa. Akwai mutumin da ya musulunta a sanadiyar shi mutum ne wanda yake bincike a ƙarshen ruwa. Yana zuwa wani wuri sai ji zafi ya yi yawa.
Ya kasa, da ƙarshe sa wani wata na'ura da take nuna lalle akwai wuta ƙarƙashin teku. Tekun nan bai kashe ta ba, ita kuma bata ƙone teku. Lokacin da ya zo yin binciken shi, aka samu hujjoji da dalilai, aka zo za a ba shi kyautar yabo da yake nuna ya yi binciken da ba wanda ya riga shi a duniya. Sai bayan ya gama an ba shi kyauta, sai aka samu wani malami, sai ya ce mishi cikin 'yan Misira waɗanda suka zo ba shi kyautar Nobel, ya gayyace su, sai ce wannan binciken da aka kai gaskiya a wannan lokacin ba wanda ya ci, ba wanda ya san wannan binciken in ba musulmi ba. Sai ce a ba wanda ya gani. Sai da nuska ta Qur'ani wanda aka tattara da English, sai ya ɗauko mishi wannan suratul Tur sai ba shi yadda aka fassara al-bahrul masjur. Ya gama binciken sai ke tambaya wacce ce wacce jami'a Muhammad. Sau ake yi wa Muhammad saboda shi ba musulmi ba ne, annabi Muhammad. Yace bai iya rubutu, bai iya karatu, bai iya rubutu, bai iya karatu, kuma yi wannan bayanin da ni ba wanda ya riga shi cikin wanda ya ce eh, mu ma ba mu muka binciko ba, Allah ne ya gaya. A bincike na ɗan adam ba mamaki kai ne ka gano, amma mu ma alqur'ani da ya gaya ba shi yasa muka yarda. A sanadiyar haka, wannan shi ne sanadiyar da suka wannan bawa. Akwai da gaskiya suke nema, in suka samu wani dalili da ya riga wuce ƙarfin hankali, to kai su za su tabbatar da cewa wannan alqur'ani tafsiri da rabbil alamin. Ana nuna mana lokaci yayi, ana yi mata sai za mu tashi inna azaba rabbika lawaqi, aya ta 7 kenan sati da gobe Allah kai mu da dalili Allah ta'ala ban gada a kuskure Allah ya kiyaye.
Labarin lada.
Wa alaikum salam. Wanda yake cewa ya halatta mutum ya aske gashin jiki ko na cibiya duk da zai cutar da kai, ya halatta. Babu wani dalili a shari'a da ya haramta wannan. Allah. Idan aka ce ya ce ya za a yi idan rana ta kama mutum, wannan haka mutane suke faɗi. Amma asalin shi rana ba ta kama mutum, domin wata yana bayyana ne lokacin da rana babu ta. Kuma Alqur'ani ya tabbatar da shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara, sai ce wal laylu sabiqun wa kullun fi falakin yasbahun. Rana da wata ko daga cikin su yana da hanyar shi daban. A zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ranar da ɗan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Ibrahim kenan, sai ya zama ko an samu dishewa hasken rana, sai mutane suke cewa manya kaga ɗan babba ya rasu, rana ta kanta ta nuna damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shamsa wal qamara ayatan min ayati llah la yakhsifani li mawti ahadin wa la li hayati. Rana da wata ayoyi guda biyu da suke nuna girman Allah da kudurarsa, hasken su baya dishewa dan an ayi wani ko dan wani ya mutu. Allah yana yin haka ne dan ya tsoratar da mutane, domin dai daga cikin alamomin tashin kiyama rana hasken ta zai zama babu shi ma wannan haka. Allah ya ce wa jumi'a ash-shamsu wal qamaru yaqulu lil insani yawma idhin ayna kalla la wazra ila rabbika yawma idhin mustaqar. To ya ya kamata? Salatul kusuf ake yi, sallah ta bishewar rana ko bishewar wata. Ya ake yi ta? Za a zo a yi raka'a ta farko, raka'a ce guda biyu amma mai ruku'i, raka'a biyu mai ruku'i. Idan aka karanta Fatiha, za a yi dogon karatu. Idan aka yi dogon karatu, sai a yi ruku'i shi ma mai tsawo. Idan aka ɗauko daga wannan ruku'i, ba su yi za a sake wani karatu ne shi ma mai tsawo, amma wanda bai kai na fari. Kila ba za ku yi, sannan sai a sake ruku'i, sannan sai a yi shi. Idan raka'a ta biyu ita ba aka taso haka za a yi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita sadaka, ku yawaita karatun Alqur'ani da sauran abubuwa da na da'a. Amma yadda yara suke a yanzu, rana rana suke wata ɗan da mali ne na da
Na'am.
Rana ba ta haihuwa, wata baya haihuwa, ba za a ce wata wata. Amma abin da aka shago ke da ake a yanzu, akwai wanda kuma su yawon da suke suna la ilaha illallah, la ilaha illallah tana da falala, tana da daraja, amma ba wurin ta ba ne, kuma ba yawon tawa ake ba. Kamata ka zauna a masallaci idan aka yi sallah, in ba ka iya kai a zaune, sannan ba ka samu zuwa masallaci ba kai karatun Qur'ani, yawaita istighfari, yawaita salati annabi, yawaita tasbihi. Da wannan ake neman ko samun ɗauki a wuri.
Ya sallah a kan da wanda ya sallah a sunan hilala, wanda ya nisuwa a cikin sallah shi. Mutumin da ya ce da iyalin shi haramun, a ranar tashin kiyama abin zai shafi yara. Yara idan hankalin su ya girma, kamar yadda ya yi cewa caca ce ya yi tara. Idan ya tuba, fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Sawa'an da caca da ko riba ko na makwabta ka, in ya tuba tuba na gaskiya, wannan kuɗi ya riga ya zama tuba. Ina ba na fahimta. Amma bai daina bai ci gaba da yi. Yaran idan suka taso, lokacin da suka balaga suka gano abin da baban su yake na wanda bai kamata su kaurace mishi. Bi ma'ana su kaurace ma cin abinci a gida. Amma wannan baya hana su yi ma baban su biyayya. Kyautata mishi da yin ayyuka na gari da samun wani malami ko abokin shi da zai mai nasiha. Duk wannan yana da cikin haƙƙin iyaye a kansu. Ina ba na fahimta. Amma yara ƙanana su waɗanda kawowa ake yi ba su ma san me ake ba, a tire kawai suke gani. Sai yara ba su sani. Wannan ba su da laifi. Ina ba na fahimta. Wallahu. A wurin lecture degree sai ya mayar shi za ku ga sabon wannan da shi. Sai ya Tunda ku ya to bari mu tafi gida biyu.
Wai ko sai ya
Yawa. Idan mutum ya tuba daga sata, sai ya mayar da dukkanin abin da ya sata, to Allah zai yafe masa. Idan wannan abin da ya sata duka yana da dole sai ya mayar, to Allah zai yafe masa. Amma idan babu wanda ya san ya ma sata, ya nemi su yafe mishi. Wani ma saboda ya wuce sata sana'a, bai san iya adadin mutanen da ya ma sata. Tsohon ɗan sani ya yi a jirin mutane a girguri. Ya ce ina ne ya yi. Wani ma ko kuɗin yake gani baya ba zuba fuskar wane ne masa. Haka kuma haka wanda kamata ya yi idan ya tuba, ya yawaita istighfari, ya yawaita roƙon, ya Allah, waɗanda na ɗaukan ma dukiya ba ta hanyar halal ba, ya Allah, wannan abu ne na istighfari na kaza, ya Allah, ka ba su gafara. Bi ma'ana istighfar da nake ka yafe shi. Sannan idan ya samu kuɗi, ya yawaita yin sadaka da zummar Allah ta'ala ya musu lada. A mutum ne ka san ka mai sata amma ya rasu, amma dangin shi suna da. To in ka zo mai da wannan kuɗin, kar ka ce a rana kaza ne da shi gidan wani ne kaza. Shari'a ba ta ce ba. Idan ka zo sai ka ce wani ya rasu, tsakanin da shi akwai bashi na kuɗi kaza, sai ka kawo bashi ko bashi bashi, ina ba ka sai ka zo ka mai da shi ya wata. Da ba in ma kuɗin ka mai da yana rayu zuwa kasa su ne da zo su ka zo ka mai da, ina ba za ku yi dan haka ba ku. Cewa a taimaka a sa littafin tauhidi, malamai suna sanya kuma mun sanya littafin tauhidi a da, kuma har yanzu ana yi. Idan aka samu wani malami yana ba dole ba ne sai yanzu misali ka ɗauka Laraba na kana yin tafsiri. Litinin da Talata akwai darussukan da Malam Mustapha yake, ba lalle ba ne zama tafsiri yake. Ranar Lahadi akwai darasin da Malam Abdullahi yake, ba lalle ba ne zama tafsiri yake. Ina ba za ku yi kenan in ka je ranar Asabar, Dr. Adam a masallacin Imam Ahmad yana yin Riyadus Salihin. Haka ne, akwai karatuka da ake a cikin masallatai a anguwa Usman Dan Fodiyo da Malam Baki da kuma sauran masallatai. Kenan abin da ya kamata mutane su lura, ba dole ba ne abu ɗaya dole su kowa ya yi. In wani yana yi tauhidi, kowa yana iya karanta, kuma a wurin karatu in ya zo sai a tambaye shi. Ina ba za ku yi ban kore shawara za a zama, ina ba za ku yi, amma tun da wasu malaman suna yi nan kuma ana yin tafsiri, sai dai a yi magana ƙari, amma da masha Allah.
Babu.
Akwai wani babu Allah mara lafiya da ke mutum waɗanda wani ke ikon taimakawa sai ya taimaka shi, muna fatan Allah ya ba da
Haka ce na kwake shi.
Wani sun tambayi da shi.
A sallar ta kusufi da ake yi, idan aka da rukunin ɗaya, za a sami Allah da kuma za a yi kabbara.
Idan aka taso daga kowane rukuni, sami Allahu liman hamidah ake karantawa. Ina ba na ku idan aka taso sai a yi Fatiha a sake wannan.
In aka dago kuma za a tafi da mai suna aka yi rukuni na biyu, shi ma sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, sai a shiga suna sujada. Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya mana shirya da kare ya Allah shirya da mu shugabannin mu suna da cikin kuma gare mu. ربنا إننا آمنا في الدنيا لا تزغ قلوبنا عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.